Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 26. A wannan karon za mu tattauna game da mummunar zanga-zanga wacce ta ɓarke a cikin Amurka mai suna No Kings, ma'ana babu sarakunan gargajiya a Amurka. Zanga-zanga mafi muni wacce aka yi a birane mafi yawa na Amurka da sun hada da New York da Washington DC, Minnesota, Minneapolis da sauran birane. An ga miliyoyin mutane sun fito suna ɗaga allon sanarwa wanda yake ɗauke da saƙon rashin amincewa da gwamnatin Donald Trump a ƙarƙashin taken No Kings, wato babu sarakuna. A taƙaice dai, lokaci ne Allah ya yi da zai nuna Donald Trump cewa shi ba Allah bane. Zai nuna masa cewa Allah kaɗai shine wanda yake da cikakken mulki da iko, ba shi ba. Allah zai nuna masa ba mulkin duniya yake ba, yana mulkin Amurka ne. A Amurka ɗin ba kowa yake mulka ba, yana mulki ne kawai tsakaninsa da 'yan barandansa. Su ma 'yan barandan, ina nufin mambobin gwamnatinsa, jami'an gwamnatinsa, ba kowa ne yake masa biyayya. Wanda duka wannan ya zo a daidai lokacin da Donald Trump yake cika baki, yake faɗin kalaman da ba su dace da ɗan adam ba. Akwai ɗagawa da girman kai da mantawa cewa akwai wanda yake saman ka, shine Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ikirarin da yayi cewa za su shafe Gaza, za su mai da ita filin shaƙatawa, za su ba mutanen Gaza dalar Amurka miliyan 5 5 su karɓe yankin su mai da shi wajen yawon buɗe ido. Haka zalika ikirarin su za su siyi Greenland na ƙasar Denmark, za su kai hari Afirka ta Kudu, za su kawo hari Najeriya, ana kashe Kiristoci, za su yi kaza, za su yi kaza. Duka bayan kurarin da ya lokacin da aka rantsar da shi cewa "The golden age of America begins right now", da cewarsa "America first", duk a da sunan hidimtawa Amurka, da sunan cewa Amurka ita ce wato most powerful, mafi girman ƙasa da take da cikakken ƙarfi a duniya. Sai gashi Ubangiji Subhanahu ta'ala ya nuna masa aya. Ƙasar Iran ɗin da suka rena, suke ganin ta kamar wata jaririyar ƙasa, kamar ƙasa ce da za su kawar da ita cikin 'yan kwanaki, sai gashi sun ɗauki kusan wata ɗaya ana ta taɓarzawa. Kuma duk a yaƙin da ake, an kashe musu sojoji masu yawa, a raunata masu yawa, an lalata jiragen yaƙin su, an ainihin balbalta tattalin arzikin su, an kunyata su a idon duniya. A irin wannan lokacin kuma Allah ya jarrabe shi, wato ƙasashen da ya riƙa neman taimako, wanda shi kansa neman taimakon gajiyawa ce Allah ya nuna masa, waɗanda ƙawaye ne su Birtaniya da sauran ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ƙawance ta NATO, suka ƙi masa biyayya, suka ƙi zuwa su shiga yaƙin. Dan Allah ya nuna masa ba shi yake da iko da kowa ba. Haka zalika Allah ya jarrabe shi da ainihin wato ganin ba daidai ba a tsakaninsa da Iran, lokacin da yake ganin zai iya tirsasa Iran ɗin, Iran ɗin kuma take ga mai kalamai masu kaushi na nuna izgili da reni, wanda hakan yake tabbatar cewa ba shine sarki ba. To duk ana cikin wannan, sai gashi kuma wuta ta ƙara balle masa a cikin gida. Talakawan Amurka sun nuna ba shi suke yi wa ba. A taƙaice dai, lokacin da Trump yake jin cewa shi yake da komai, shi yake da duniya, duka ƙasashen duniya na tare da shi, suna masa biyayya, wanda ya saba masa zai bankara shi a matsayinsa na jabberi. Haka zalika a ƙasa, dama yana ganin tun 'yan ƙasa sun masa biyayya, sai Allah ya nuna masa hatta a cikin ƙasar talaka ba tare da shi suke ba. Kamar Allah yana so ya nuna masa cewa shi ba kowa ba ne sama da wani mutum da yake da 'yan majalisu. Daga shi sai 'yan majalisunsa suke jin suna mulki, amma sauran mutane ba ma su gamsu da mulkinsa ba. Wannan shine abin da Allah Subhanahu wataala ya nuna Trump na isa da iko da ainihin kaskanci kafin kaskanci mafi girma ya zo, idan bai daina girman kai da dagawa ba. Da haka yanzu ana can a Amurka, a birane mafi yawa, ana gabatar da zanga-zanga mafi muni mai taken No Kings. Bari mu kalli wasu bidiyoyi da suke nuna yadda wannan zanga-zanga take wakana.
We are just part of one stream here of people who are, of multiple streams of people who are making their way down through Midtown.
Won't be silent while our friends are gunned down.
No kings, no war!
Can wa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka duba taken da 'yan zanga-zanga suka yi wannan zanga-zanga, No Kings, babu sarakuna, za mu fahimci cewa gaba ɗaya manufofin wannan zanga-zangar sun tattaru a ƙarƙashin wannan kalmar ƙil. Kuma wannan kalmar ƙil wato ta zama wata ƙaya a makwallatan Trump da 'yan barandansa, jami'ansa na gwamnati. Wannan kalmar ta No Kings ta zama barazana ga dukkan wani sarki mai mulkin kama karya wanda yake ji cewa babu wanda ya isa sai shi. Sai Allah ya jarrabe su, ya jarrabi Trump a lokacin da yake jin shine sarkin duniya.
Amurka da kansu suke bashi amsa, suke cewa "No kings", babu sarki, ma'ana ba sarakuna, ma'ana Trump ba sarki bane. Sannan Amurka ba a gina ta akan tsarin sarakuna ba, da haka shi ba sarki bane. Kamar suna gaya masa, kai ba kowa bane face jami'in gwamnati, kai ma'aikacin gwamnati ne, ɗaukar ka muka yi aiki dan kai mana aiki, da haka kai ba sarkin mu bane ba. Wanda kuma wannan shine manufar demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ta talakawa ce. Gwamnatin demokuraɗiyya gwamnati ce ta fararen hula da take ba da 'yanci ga talakawa. Shugaba kawai wakili ne na al'umma, ba wai sarki ne wanda zai umarci wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, ya ɗaura wanda ya ga dama, irin yadda sarakunan gargajiya suke yi ba. To wannan shine dalilin da ya fito da dubunnai na Amurkawa suke zanga-zanga, suna nuna Trump cewa shi ɗin fa ba sarki bane, shugaba ne na demokuraɗiyya wanda talakawa su suka ɗauke shi aiki, suka zaɓo shi, suka ayyana shi domin wakilce su. Dan me zai ke musu ayyukan bankara da danniya irin na sarakunan gargajiya? Wani daga cikin tuhume-tuhumen da suka yi wa Donald Trump na salo irin na mulkin kama karya, irin na 'yan wato gurguzu na sarakunan gargajiya, akwai koran ma'aikata a duk lokacin da ma'aikatan suka saba manufofinsa. Abu ne sananne, sarakunan gargajiya suna da wannan ɗabi'ar. Duk wani wato mutum wanda zai ƙi bin ra'ayinsu, za su kawar da shi ne, galibi wani ma kashe shi za su yi. To Trump ya ɗauko salon korar duk wani ma'aikacin gwamnati, ko da ku a ce makusanci ne wanda ba zai masa biyayya ba, sai ya kori wannan ma'aikaci, sannan ya maye gurbinsa da ma'aikatan da za su yi masa biyayya. Sai ya samu waɗanda za su bi son zuciyarsa 100% sai ya ɗauko su aiki. Wannan salo ne da 'yan kama karya suke amfani da shi a ko'ina. Ina zaton irin wannan salon ya yi tasiri a ƙasar mu Najeriya. A taƙaice dai, Donald Trump wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan ƙasar suka kama shi da shi na mulkin kama karya, suke cewa "No kings". Daga ciki akwai wato sa'insa da 'yan jarida. Kowa riga ya san cewa a ko'ina a duniya a wannan zamanin 'yan jarida su ne kusan wakilan al'umma, su ne muryar talaka. A inda talaka bai isa ya ce komai ba, 'yan jarida su ke iya wakiltar talaka su faɗa. Duk da yake ma yanzu Allah ya kawo media, talaka da kansa zai iya wakiltar kansa ya fito ya magana. Da ma kafin shaharar social media, mun san cewa sai dai ka shiga gidajen talabijin, gidajen rediyo, ka kai koke, sannan duniya ta saurare ka. A irin haka ne wani lokacin ma gwamnoni da sauran jami'an gwamnati suke sa a rufe wani gidan talabijin ko gidan rediyo saboda ya kawo wani shiri, wani talaka ya faɗi abin da yake damunsa game da wani salon mulki da ake na ba daidai ba, sai a ce to bari a rufe wani gidan rediyon, a ƙwace lasisin sa saboda ya tona asirin gwamnati ko ya ba wani dama ya zo ya tona asirin gwamnati. To amma yanzu Allah ya kawo media ma mutum yana iya fitowa. A taƙaice dai, yan jarida kusan su ne muryar talaka. To dukkan wani azzalumin shugaba ba zai taɓa shiri da yan jarida ba. Wannan shine abin da Donald Trump ya yi tun daga lokacin da kai tun ko a waccan tenure ɗin da Donald Trump ya shugabanci, bai zauna lafiya da 'yan jarida ba. A kullum a cikin sukarsu yake, bata musu suna yake yi. Misali jaridar CNN, NBC News, duka waɗannan kafafen yaɗa labarai manya-manya, kamfanin dillanci na labarai na Amurka, Donald Trump baya zaman lafiya da su da ma'aikatansu, kullum a cikin sukarsu yake. Misali akwai wata Kaitlan Collins, mun yi tsokaci akan ta a baya a lokacin da ta wata bankaɗa, wata shahararriyar jarida ce ta CNN, ta wata bankaɗa game da wata ganawa sirri da aka yi tsakanin wato kamar wato tsakanin Trump da mambobin gwamnatinsa, jami'an gwamnatinsa makusanta sun yi wata ganawa ta musamman, ba a White House ba, ba a wani ɗakin taro na sirri ba, a manhajar WhatsApp, wanda aka yake nuni da rauni na ita wannan gwamnati ta Donald Trump ta fuskar wato kiyaye tsaro ta fuskar sirri. Dan mai aikin ofis wanda yake da hatsari abin da ya shafi yaƙin Gaza, za ku je kuna tattauna ta manhajar WhatsApp? Sai gashi a bayanai sun bayyana suna meeting a cikin wato manhajar WhatsApp game da yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Gaza idan an cimma manufa kaza da manufa kaza da wasu abubuwa wanda na san mafi yawan su shine kashe jagoran Hamas da ƙoƙarin karya lagon tasirin Iran a Gabas ta Tsakiya. Sun tattauna akan wannan asarance, da yake ba a fayyace komai daki daki ba. Sai dai bayanan na Kaitlan Collins sun nuna cewa an samu rabuwar kai a gwamnatin Trump. Sai aka san abin da gwamnatin Trump take nuna duniya, kansu a haɗe yake, suna goyon bayan Isra'ila. Sai gashi wasu jami'an ba sa goyon bayan wasu tsare-tsaren na marawa Isra'ila baya cikin abin da take yi a Gabas ta Tsakiya. To fito da wannan sirrin bai wa Trump daɗi ba. Mun yi shiri a kai inda Trump ɗin ya fito yana sukarta, har ma ya riƙa kira ga a hukunta ta koma a kore ta. Ya riƙa siffanta kamfanin CNN da NBC News da cewa fake news suke kawowa, ba ingantattun kafafen yaɗa labarai. Na san za ku iya tunawa da lokacin da muka shiri akan wannan. To wannan na cikin laifukan da Donald Trump ya yi musu. Akwai wani da ake cewa Jim Acosta na NBC ne, ina zato ma'aikacin NBC ne, shi ma ya shahara wajen sukar wato mugun tasarrufi na gwamnatin Trump tun a wancan lokacin da ma dawowarsa a yanzu. Da duka waɗannan 'yan jaridu, Trump kullum a cikin sa'in sa da su da ma makamantansu. Misali ita waccan Kaitlan Collins ya buƙaci ma a ƙwace lasisi na ainihin shigar ta ɗakin taro a White House, taron ganawa da manema labarai. Shi ko Jim Acosta dama an taɓa korarsa ma An ƙwace lasisinsa duka, ya buƙaci ma kamfanin dillancin labarin su kore su da sauran abubuwa wanda Donald Trump ya yi a kan su da ma wasunsu. To ba a wajen Amurkawa waɗanda suke ganin 'yancin ɗan adam a matsayin jigo na zaman lafiyar ƙasarsu, suna kallon abin da Donald Trump yake a matsayin wato mulkin kama karya, mulki irin na sarakunan gurguzu, sarakunan gargajiya. Da haka wannan yana daga cikin dalilai na ainihin ɗagawa Trump kwalin "No Kings", kai ba sarki bane ba. Da haka kai ma'aikacin gwamnati ne, ɗaukar ka aiki makai, dole kai aiki daidai da muradun talakawa bayan da kai ka ga dama ba. Daga cikin laifukan Trump wanda suke gani ya yi kama da mulki irin na sarakunan gargajiya shine akwai ainihin wato ko shigo da makusantansa, mukarrabansa gwamnati. Shigo da mukarrabansa gwamnati, duk wanda zai kawo sai ka samu dan uwansa ne na jini ko dan uwan matarsa ko wasu hamshakan aminai da abokansa ne, ko dai abokai na yarinta da wasu abokai na kasuwanci ko abokai na siyasa. Ire-iren su zaka samu diya ja a gwamnati, wanda ana kallon wannan a matsayin kamar wato son zuciya. Galibi waɗanda yake sa za ga ba cancanta suka yi ba. Haka zalika waɗanda ake kora, da yawa daga cikin wanda Trump yake kora daga cikin gwamnatin sa ya kawo wasu ya nada saboda waɗancan sun ƙi masa biyayya, zaka samu rubabu ne, ba ma su cancanta ba. Sai a duba wani ƙwararre wanda zai hidimta Amurka, sai a kora saboda ya ƙi biyan buƙatun Trump, ko saboda ya ƙi yadda ya karya doka don biyan buƙatun shugaban ƙasa. Daga cikin zargin da suke masa, Donald Trump yana amfani da power da aka ba wa shugaban ƙasa wajen ƙin gabatar da ƙuduri ga 'yan majalisu. Duk sanda yake so ya gabatar da wata sabuwar doka wacce ta dace da muradunsa, musamman ta shafi a wurin kuɗaɗe, dandanan sai ya gaggauta zartar da dokar ba tare ma da 'yan majalisa sun nazarci wannan doka ba. Wanda irin wannan, in ba ku manta ba, an taɓa zargin gwamnatin Najeriya da yin irin wannan wato gaba gaɗin, musamman game da abin da ya shafi gyaran dokokin haraji. To irin wannan Donald Trump yake yi, kawai dandanan sai ya zartar da wata doka, dandanan a ce yana amfani da wato power shugaban matsayinsa na shugaban ƙasa, a ce doka ce ta gaggawa, ba ma ta buƙatar shugaban 'yan majalisu nazarta, kawai shugaban ƙasa ya mai ake cewa ya amince ya zartar, sai dai a zartar da wannan doka. Kana duba kuma sai ka tarar doka ce da take da alaka da muradinsa, galibi abin da ya shafi wawure kuɗaɗen ƙasa. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan ƙasa sun cancanci su kira shi da suna wato yana mulki irin na sarakunan gargajiya. Haka zalika suna zargin Trump yana ainihin weaponizing din wato executive orders, yana mayar da dokoki na ƙasa kamar wato ƙarfin iko da shugabanci da Allah ya bashi ko gwamnatin dokokin ƙasa suka bashi a matsayin makami. Yana mai da dokoki da aka bashi da power da aka ba shugaban ƙasa ya zama makaminsa na yaƙar wanda ya saba masa. An zarge shi da amfani da jami'an tsaro wajen halaka wasu Amurkawa, daga ciki tozarta waɗanda ya so ya tozarta da ɗaure waɗanda yake so ya ɗaure saboda sun saba wa manufofinsa. Daga cikin dalilan akwai ainihin wato Trump mutum ne wanda yake baya yarda ma ya karɓi doka. Misali abin da ya shafi sakamakon zaɓe, in an ce an zarta, an ci zaɓe ko an faɗi, Trump baya yarda da shan kayi, kullum a rikici yake. An ga abin da ya faru shekara ta 2021 ne ko da biyu, lokacin da Biden ya kayar da shi. Ai kaga Donald Trump bai amince ba, zuwa yi aka ɗauko su Zulƙarnaini, wanda ake cewa Zulƙarnaini, wannan mutum mai ƙaho biyu, suka riƙa kutsawa cikin Congress na America, aka riƙa ɓannata kadarar gwamnati da lalata gidan gwamnati da abubuwa wanda sai da ta kai ga an kakkama su, an ɗaure, shi kansa Trump ya gurfana a kotu. Duka waɗannan abubuwa ne da suke ganin bai cancanta ya zama shugaban ƙasa ba. Dalilin haka yake yasa suke masa zanga-zangar "No Kings". America ba ƙasar sarakuna bace, ba ƙasa bace da sarakunan gargajiya ke mulki, ƙasa ce da ma'aikatan gwamnati na demokuraɗiyya da talakawa suka ɗauke su aiki ta hanyar ƙuri'a suke jagoranta domin yin abin da ya dace da muradun talaka. Manufar wannan zanga-zanga shine farkar da Trump daga gafala da jin cewa shi sarki ne, ya dawo cikin hayyacinsa, ya sani cewa shi ma'aikacin gwamnati ne. To Allah muku rahama, da wannan nake cewa manufofin wannan zanga-zanga a dunkule sun taƙaitu ne cikin abu uku. Abu na farko, rashin goyon bayan yaƙin Iran, wanda suke kallon Trump ya yi gaba gaɗi ne wajen yaƙin Iran da ma abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Ba abubuwa ne da ake tattauna su a majalisar dokoki da majalisar wakilai ta Amurka ta a nazarce ta, wato nazari na farko, ƙudurin ya tafi nazarta ta biyu, har ta kai ga an yi wato hukunci na ƙarshe. Ba wannan bane. Galibi wasu abubuwan kawai Trump yana yankewa ne, yana amfani da executive orders, wato ƙarfin power da aka ba shugaban ƙasa, sai ya ainihin yi dokar gaggawa, dandanan sai ga an ce an yi abu. To wannan abin yana cikin dalilan da suka rura wutar yaƙin Iran. Suna kallon cewa ba da sa hannun da yawa daga cikin hukuntan Amurka yaƙin ya kullu ba. Wasu da yawa ba sa goyon baya, amma Trump yake gaba gadi yaƙin ya kullu. Amurkawa suna kallon dalilin yaƙin Iran an samu asarar sojoji da yawan gaske. Daga cikin asarar da suka yi ta sojoji, ana cewa ma a kiyasin sun ɓoye zuwa yanzu cewa ake wasu sojoji sha kaza aka kashe, amma ƙarya ne, an kashe sojoji aƙalla 100 ko sama da haka. Daidai da abin da ma ina zato waye ɗaya daga cikin mahukunta na Iran ya faɗa a magana da yawan Khatimul Anbiya ne, inda yake cewa Ainihin wato adadin waɗanda aka kashe musu ko aka raunata ya kai mutum 200 tun kwanaki da yawa da suka wuce. To a lissafin Amurka ɗin ma yanzu cewa suke an raunata mutum sama da 300, sama da sojojin Amurka 300 tsakanin wanda aka kashe da waɗanda aka raunata a sansanin soji na Amurka, sansanonin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Duk Allah yana nuna Trump gajiyawarsa ne. Inda yake tunanin ya sa tsaro, Allah ya ƙwace tsaron don ya nuna masa shi bawa ne ko zai rusuna, amma kuma mutumin naku yana ƙara ɗagawa. Da haka Amurka suna kallon wato yaƙin Iran ya mai da Amurka baya, ya janyo asarar sojojin su da raunata wasu, har da wanda suka haukace sama da mutum 300 a halin da ake cikin zuwa tsakanin wanda aka kashe da waɗanda aka raunata. Wannan ba ci gaba ne ga Amurka, faɗuwa ne ga Amurka. Sannan ta fuskar ƙarfin soja ma da kwarjini da isa ta soji, Amurka ta faɗi ta wannan fuskar. Ƙasashen duniya za su raina Amurka. Ana ta yaƙi da ita, ana tarbaɗa hancinta, tana ta asarar sojoji, haka zalika asarar jiragen yaƙi. An lalata jiragen yaƙin Amurka da dama, haka tankoki, jirage masu ɗaukan mai an lalata da dama, haka zalika jiragen ruwansu an lalata da dama. Sun yi asara mai yawan gaske. A kullum ta Allah biliyoyin kuɗi na salwanta. Daga cikin dalili shine taɓarɓarewar tattalin arziki. A lissafin da suka yi dalilin yaƙin Iran kaɗai, masana tattalin arziki na cewa idan yaƙin ya ci gaba daga nan zuwa wani lokaci, to tattalin arzikin Amurka za ta ke wato zai taɓarɓare da kaso 40 cikin 100, kaso 30 har zuwa kaso 40 cikin 100. Kusan Amurka za ta rasa kusan rabin tattalin arzikinta ta dalilin wannan yaƙin. Dan me ba za su yi zanga-zanga ba? Domin musibar kansu za ta koma lokacin da tattalin arziki zai taɓarɓare ya zama matsala. Trump ya kauce, ya ba su waje, su zai bari da wahala, shi kuma ya dawo ya zauna, ya bar shugaban da zai zo bayansa da aiki. Da haka suke ganin bari su tashi su kwaci yanci ta hanyar yin adawa da shi. Daga cikin dalilan zanga-zanga din ko manufofin zanga-zangar, yin adawa da wato tsarin Trump da ya shafi immigration, domin Trump ya ba wa jami'an immigration na Amurka da nau'o'insu, ya ba su ƙarfi sosai da sosai, ƙarfin da suke yin aikin da ɗabi'a ba sa yi, su yi kame, su ci zarafi, har ana zargin ma suna harbi, suna kashe mutane. Daga cikin abin da suke yi shine kawai kuna zaune sai ku ji an kutso cikin ku, ana neman wani jami'an immigration, sun kama shi, ko dai da tuhumar bako ne, ko da suna ya ɓoye bako a inda yake. Trump baya son baki kwata-kwata. Shi yasa Trump ya rufe iyakoki, aka kori baki, aka yi kaza, aka yi kaza. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda ba sa wa talakawa daɗi, musamman a birnin Minnesota da Minneapolis. An yi abubuwa da yawa, an kashe mutane da yawa, an raunata mutane da dama. Wannan ya haifar da zanga-zanga, wanda wannan yana daga cikin matakan da Trump ya ɗauka na weaponizing ɗin executive orders, shine amfani da jami'an tsaro su riƙa kashe 'yan zanga-zanga. An kashe 'yan zanga-zanga da dama, an ɗaura da dama saboda kin yadda da manufofin gwamnatin Donald Trump. Dukan kuka tattaro waɗannan abubuwa suna komawa ne ƙarƙashin wannan ɗaya ƙaramar kalma ta "No Kings", ba gwamnatin sarakuna ba ce ba, wacce Amurka suke so su lazamta Trump tare da bujiro da miyagun abubuwan da suke ganin sun faru a cikin gwamnatinsa, wanda hakan yake ba Trump sako mafi girma, shine ranar zaɓe zaka sha kayi, jam'iyyar ka ba za ta koma mulki ba. To fa wannan ya isa ya zama darasi ga dukkan shugabannin ƙasa, musamman irin namu na Najeriya. Talakawan Najeriya a wuya suke, suna shan wahalar wannan gwamnati. Da haka muke kira gwamnati da ta sauya, ba ma adawa da ita, ta gyara. Wataƙila hakan zai isa talakawa su zaɓe ta, kuma ko ta gyara ta yi da gaske, domin mai ake cewa dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Ko da a ce talakawa an yaudare su, an nuna cewa za a ainihin sassauta musu, sai bayan an ci zaɓe kuma an koma sai a ci gaba da abin da ga dama. To fa a sani a zaɓe na gaba talakawa ba za su bar jam'iyyar ta sha ba. To yanzu ba dai ko an gyara ɗin fa sai fa wani iko na Allah. Kuma wannan shine abin da ya kamata talakawa su yi, su jajirce, su tsaya da kwansu da kwarkwata, su fito zaɓe, su yi ƙoƙari su kawo kansu sauyi don gudun kada ƙasar su ta koma tsari irin na sarakuna bayan ƙasa ce ta demokuraɗiyya. Su suka ɗauki wannan shugaba aiki, suka dangwala masa ƙuri'a don ya zo ya wakilce su, suka danka dukiyar ƙasa a nansa, amma kuma shugaba yake masa abin da ya ga dama. Muna roƙon Allah ya shiri shugabanninmu na Najeriya, ya ba su ikon gyarawa, kamar da muke roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo aminci, ya kawo zaman lafiya a ko'ina na sassan duniya, ya mana maganin fitintunu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.